Ni na ɗau layin kada in bi layin wannan gwamnatin ta APC, in dawo naɗa hannuna in faɗi gaskiya, in jawo hankalin al'umma kada su bi wannan azzalumar gwamnatin gurɓatacciya. To ni ban cikin ikon Ubangiji Allah bai sa na kasance a cikin waɗanda za a yi Allah ya tir da su ba. Kuma wannan iko ne na Ubangiji, ba dabara na ba, ba wayo na ba.
So amma ganin abokan aikinka da sun shiga, shin kana ganin kai ma idan gwamnati ta neme ka ta jawo ka, ba za ka shiga ba?
Idan da gwamnati za ta neme ni ta jawo ni in shiga, da na daɗe da shiga tintini. Ba na so in faɗa da waye da waye da waye muka zauna, amma wallahi, wallahi azim, na zauna da mutane daban-daban, manya-manya a cikin wannan gwamnatin. Zan iya ce ma in ka cire shugaban ƙasa, to babu wani mutum a Najeriya da yake faɗa a ji a wannan gurɓatacciyar gwamnatin kamar wanda ni na je muka zauna da shi one on one. "Sadiq, me kake so a maka? Me yasa kake waɗannan abubuwa?" Ce, "Ranka daɗe, dalilin da yasa nake wannan abubuwan shine yanayin yadda wannan gwamnatin take tafiya gaba ɗaya ba ta kyautata wa mutanen Arewa. Yanayin tsaro da yanayin da rayuwa ta yi tsada, abin baya mana daɗi ko kaɗan. Sannan yanayin da ake nuna wa Arewa bambanci ƙarara a fili. Ni wannan dalilan su suka sa nake wannan abin." Ya ce, "Sadiq, inda son samu ne da ka daina wannan abin." Ya ce, "Ranka daɗe, a yi haƙuri dai, zan dai duba in gani, duk abin da zan furta zan faɗi abu ne mai hujja, ba zan yi ƙage ba, ba zan yi sharri ba, a yi mun haƙuri." Ce, "To shikenan, Allah ya bada sa'a." Muka yi sallama, ni kama gabana. Ban da shi, still akwai ɗaya daga cikin tsofaffin gwamnoni na arewacin Najeriya da ya sa a kira ni, na zo muka zauna da shi, muka yi magana da shi. Shi ma still haka muka rabu da shi, na dawo na ci gaba da abin da nake yi. To kaga da za a sa in daina idan an kira ni amun wani abu, wallahi tallahi da na daina.
Amma dalilin da yasa ka ƙi bin ra'ayinsu ko ka ƙi komawa, duk saboda kishin al'ummar Arewa ne, ko kuma a'a, kana saboda wani abu ne na daban?
No. Ba dan kishin al'umman Arewa ba, a'a, ina yi ne dan Arewan da kanta, tunda Arewa ita ta mayar da ni abin da na zama a yau. Kafin in fara fim ba kowa ba ne ni. Inda zan kwanta ya fi ƙarfi na, motar da zan hau ta fi ƙarfi na, ba ni da waya, ba ni da sutura mai kyau. Amma sai aka wayi gari fim ya yi min riga, ya yi min sutura, ya min rufin asirin da ba zan je in yi ƙaramin murya a gurin wani ba. Na fi ƙarfin wannan, na fi ƙarfin duk wani abu na rayuwa daidai gwargwado. Alhamdulillah, Allah ya min rufin asiri sanadiyan fim. Kuma duk menene gadarin fim ɗin nan? Mutanen Arewa. Idan da ba masoyan a Arewa, to su kansu sauran masoyan na ƙasashen duniya ba za su so ni ba, ba za su recognizing ɗina ba. To menene zai sa kuma ina kallo Arewa tana cikin wahala an zuba ido? So ba wai dan mutanen Arewa nake ba. Da dan mutanen Arewa ne, wasu daga ciki da yawa da ba zan yi ba, saboda da yawa a Arewan nan akwai abubuwan da ake yi mana a matsayinmu na 'yan fim wanda abin takaici ne, abin mai ciwo ne. Wasu ganin mu ma suke kamar ma ba musulmai ba. An yi shi ba su ɗaya ba, su biyu ba. So ba wai Eto, fahimta ce zan iya cewa, ka fahimta, fahimta ce, kowa da irin yadda ya fahimci addini da kuma al'ada, ka fahimta.
Me ya jawo hakan?
Kada ka ja ni in sauka daga kan wancan layin da nake kai. Sannan ina yin wannan abin saboda ‘ya'yana da za su taso, da ‘yan uwana da suke ƙauyuka, da ‘yan uwana da waɗannan masifin ya same su na rashin tsaro, ka fahimta? Sannan da ‘ya'yanmu da za su taso waɗanda ba su da laifin wannan abin da yake faruwa, amma za su taso kuma a ci gaba da azabtar da su. Wannan dalilin yasa nake jin zafin abin da yake faruwa, nake jin kishin abin. Amma idan dan wasu daga cikin mutanen Arewa ne, Da zan ja bakina in yi shiru in zuba masarautar Allah ido kamar yadda wasu daga cikin 'yan uwana suka zuba masarautar Allah ido.
A cikin
Ba kasafai nake rantsuwa ba, domin ku ina mutunta, ina daraja rantsuwa a rayuwata, amma a yanzu wallahi tallahi na faɗa kuma ban ba wanda zai bi ni bashin wannan rantsuwa. Wallahi tallahi, Adam Zango ba normal ba ne wannan abin nashi. In ma na neman taimako ne, Zango, ka tashi ka neman wa kanka taimako. Kai da kake da uwa a raye, ai babu wani wanda zai tsaya maka ya maka addu'a kamar harbin kibiya ya samu zama kamar uwar da ta haife ka. Tunda uwarka tana raye, ta dage da yi maka addu'a, domin wannan abin naka ya wuce inda ake tunani, ya wuce ta inda mai tunani ke tunani, domin wannan ba kalau ba ne. Yanzu wannan baiwar Allah, inna lillahi wa inna ilaihi illallah. Yanzu ba, astaghfirullah, ni na rasa ma me zan ce. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Adam, Allah Ubangiji ya raba ka da wannan masifa da ke tattare da kai na mutuwan auren da nan naka. Inna lillahi. Yanzu baiwa Allah wai sun rabu. Astaghfirullah wa atubu ilai. Ke ko baiwa Allah, ba komai, gashi nan kin je Saudiya kin dawo, kin yi kulkulle ke ta farkar da dama can ba kai ki da kashin wuya ba. Alhamdulillah, daɗin abin kenan, amma kuma kin ƙara cikawa, kin yi yadda ya kamata, kin je ƙasa mai tsarki. Alhamdulillah, ko iya wannan alhamdulillah, sai godiya ga Rabbana. Yawwa, ki gode Allah baiwar Allah. Nawa suka shiga suka fita ba su samu wannan daman ba. Ke gashi kin je ƙasa mai tsarki, duk duniya babu wani abu da zaka samu saboda ka ziyarci ɗakin Allah. Wallahi tallahi, ki gode wa Allah. Allah sarki baiwar Allah, Allah ya shiga lamarinki. Kai ma in kai ka ma buƙatar addu'a. Ki da kan wannan baiwa dama na tsatsiya ce, kowa ya mata kyakkyawan shaida a wannan masana'antar Kannywood. Wallahi kowa ya don mun mata kyakkyawan shaida, ko shigan banza ba a taba ganin ta da shi ba, sannan ba ta da hayaniya, ba a taba jin ta da kowa ba. Insha Allah, Allah zai kawo miki wanda ya fi shi. Shi kuma shine ma wanda ya fi buƙatar tausayi da kuma addu'a halin da ake ciki. Zango, Allah ya shiga lamarinka, Allah ya shiga lamarinka. Wannan abu in jifa ce, in ma jarrabawa ce, in ma wata aljanna ce take shiga rayuwanka haka, Allah Ubangiji ya shiga lamarinka. In kuma kaddarar ka ce ta zo a haka, Allah ya lamunce maka, ya duba maka. Wallahi so nake Zango yayi settling da mace ɗaya wanda mutuwa ne kaɗai zai raba su. Bawan Allah nan shi kaɗai ya san me yake going through. Wallahi tallahi, duniya ta iya cewa komai, a kira shi a wani saki, a kira shi tun ma sunan da aka dama. Kar ku yi mamaki, wallahi kaddara ce ta zo a haka. Idan Allah ya kaddara maka, ya rubuta maka aure 100 za ka yi a duniya, wa billahi lazi sama da ƙasa su haɗe, ba mai hana faruwar wannan. So zan ka dage da addu'a, Allah ya sa ƙarshen sa kenan. Next auren da zaka yi zaman aure ne wanda za a samu fahimtar da mutuwa ce zai raba ka da abokin zaman ka. Zance kai ka haƙura da aure bata taso ba, baka haƙura da jarrabawan Ubangiji, domin Allah ya jarabce ka a rayuwa, baka cewa kai ka fasa abin kwata kwata. In kai haka, kamar kana fushi ne da hukuncin Ubangiji, kamar kana fushi ne da Allah ya jarabce ka, bayan kuma a doron ƙasa ko da suka ga jarrabawan da ya fi nakan nan nesa ba kusa ba. Amma har ga Allah ba za mu taɓa cewa matan kan nan su ne suke da laifi ba, ba ran yadda da wannan magana ba. Zance yanzu duk matan da ka aure nan za ci duka suna da laifi ne, za ka kasa zama da su. Wallahi babu wannan magana. Mata nawa ka aure akan idon ma da muka sani, ban da wanda mu sani ba? Za a ce duk matan ne ba wuce za ta iya zama ɗakin miji kenan. Yanzu ka mun ƙara samun ma another reason, genuine point da muka san cewa wallahi ko suna da laifi ba yadda za a cire laifin gaba ina su ne ba. Dama zaman tare ai dama zaman haƙuri ne, kai ka yi haƙuri da ita, ita ta yi haƙuri da kai. Eh, amma yanzu kan bai da za a yi duk matan da aka aure a cewa bisa wani halin su ne sa kake rabuwa da su. Why? Why must it be them? No, it can't be them. They are not the problem here. And kai ma ba zan ce kai ne problem ɗin ba. Kai, Allah ya rufa asiri. Wai har ma me zan ce ni kam? Allah ka rufe asiri. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ke ma dai baiwar Allah, ai lokacin da kai aure na ga kin mai da sunan ki Mrs. Zango, nace, "Oh baiwar Allah, anya, are you sure? Isn't it too early to put that name, Mrs. Zango? Why?" Ai irin waɗannan mutane suka aure even put Mrs. Wane ne, tsit zan yi shiru kaman shege a kwali, shiru zan yi in koma gefe tsit da ni wallahi. Yawwa, tunda ban san yaya abin zai kasance ba. Whatever it is, may God break this curse in your life, Adam Zango. Allah ya shiga lamarinka. Ko ma menene, in jarrabawa ce kurin, ba wai sanadin wani abu ne, Allah ya duba maka, ya tausaya maka, ya kawo maka ƙarshen wannan jarrabawa. Next abin da za ka yi zaman aure na daɗi, ba wai ka aure mace ka zauna ita ko kana so ko baka so don gudun duniya ta zage ka ba. A'a, muna son ka irin aure na daɗi na annashuwa wanda kai zaka samu farin ciki a gurin ta, ta samu farin ciki a gurin ka, ku yi zama na jin daɗi wanda mutuwa ce kaɗai za ta raba ku. Irin fatan da muke maka kenan. Wannan ai sai ka ce matan jinya ka aura, ka gama jinya ka dawo kafafunka ka tsaya, yanzu ka koma fim gadan gadan, sai a ce kuma aure ya mutu. Yanzu makiyan mu ba sai su ce ko dama auren matan jinya ne kai ba? Makiya da yan hasada da suka saka maka ba, mu dai ba za mu daina yin ka ba. Ni dai Allah ya gani. Yawwa, Sarki Ali, Zango biyun nan ba abin da zai sa in ci bana son su a duniya. I respect Ali Nuhu fiye da to the core, that guy is my G. Sai kuma Zango shi ma, ko me za faɗa duniya, dama duk son ka da mutum, in ka kalli abin da ba daidai ba ka mai da shi kuma abu da yake buƙatar addu'a. Hakan baya nufin wai ka rufe ido ka rinka mutum blind soyayya ba. Dan ina son mutum, hakan ba zai hana ni ganin wani gibi ko wani abu da aka samu a rayuwar. Dole ne. To mu muna son ka.
Muna maka fatan alkhairi. Ko ma menene wannan masifan da ke bibiye da kai, Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen shi, sa wannan shi na ƙarshen kenan. Wallahi ni I don't even know what to say. Kai, Allah shiga lamarinka.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.